Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawan masu albarka, barkamu da warhaka, barkamu da dawowa domin ci gaban karatunmu na ainihin littafin Zuhurus Sunna fi Riyadul Akhlaq. Yau kuma za mu tashi hadisi na uku, hadisin da yake cewa al-hadisu thalith, hadisi na uku, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qal, Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku baya cika, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wato idan kana so kanka alkhairi, to ka so ɗan uwanka alkhairi. Wannan shine imani cikakke, shine musulmi nagari. Idan kuma kana so wa ɗan uwanka sharri, to haka ne kenan sai ma kai ma sai ka so wa kanka sharri. Kuma kun ga ba wanda zai so wa kanshi sharri ko? Wannan kenan. Malai ce ga sharhin wannan hadisi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Malai ce ga sharhin hadisin a takeice. Al-imanul kamil, cikakken imani ko kuma cikakken mumini mai imani, to yatatallabu muhabbatul khairil akharina kama nuhibbuhu li anfusina. Wato zai nema wa alkhairi wa dan uwansa kamar yadda yake so wa kansa. Wato duk wani musulmi mai cikakken imani to zai so wa dan uwansa alkhairi kamar yadda yake so wa kansa. Kana so ka ci jarabawa, kana so ka samu lafiya, kana so ka samu kuɗi, kana so ka samu gida, kana so ka hau mota mai kyau, kana so ka je aikin haji, kana so ka yi aure, kana so ka yi kaza, to ya kamata ka so wa ɗan uwanka. Ta wace hanya? Shine yayin da ka ga yana neman wannan abun, ka taimake shi ta hanyar shawara, ko ta hanyar bashi kuɗi, ko kuma ta hanyar mene, ta hanyar taimaka masa ta kowace hanya ne. Kada ya zama ka zama shamaki ta alkhairin da zai samu, saboda me? Saboda kana baƙin ciki, kana hasada da kada ya samu wannan alkhairin. Duk idan ka ga ɗan adam yana irin wannan, to wannan mene? Imaninsa ɗan jabu ne. Imaninsa bai zama cikakken imani ba. Imaninsa na buƙatar garan bawul da sabis. Me yasa? Saboda baya so wa ɗan uwansa abin da ke so wa kansa. Yana yi wa ɗan uwansa hassada, yana yi wa ɗan uwansa mugunta, yana yi wa ɗan uwansa ƙeta, wanda ita kuma hassada da mugunta komawa take kan mai ita. Ko mutum ya gyara ko kada ya gyara, wannan ita ce maganar gaskiya. Yawwa, yarfe, mugunta, sharri da ƙage da hassada komawa take yi kan mai ita, ko ya so ko kuma kar ya so. Malai ce wa hadha yunshi'ul ithara wat tarahum. Wannan so wa dan wanka abin da kake so wa kanka shine yake tayar da ko yake kawo ko yake sababar da fifita kai, a fifita wani akan ka da kuma ainihin jin kan juna. Wato zai zama kana ƙoƙarin taimakawa ko tausayawa ko jin kai ko taimakon dan wanka kan abin da kake so, abin da kake so na alkhairi, sai kaga wannan yana ainihin wato sanya ka ka fifita kanka akan shi, sannan kuma zai sanya tausayin juna a so duk mutumin da ya kana yi masa ƙoƙari, dole shi ma zai rinka yi maka yayin da naka ya taso. So wannan addinin musulunci kenan. Babu addini mai jin kai da tausayi da ainihin ƙoƙarin haɗa kan al'umma da neman zaman lafiya da neman jawo al'ummarsa alkhairi irin musulunci. Malai ce ga fa'idojin wannan hadisin. Fa'ida ta farko shine shi so wa ɗan uwa abin da kake so kanka, ma'ana so wa wani abin da kake so kanka, yana haɗa kai, yana kuma kawo zaman lafiya, sannan yana kawar da ainihin, yana sa zaman lafiya, yana kawar da ainihin gaba da hassada da ƙiyayya a tsakani. Sannan kuma so wa wani abin da kake so kanka na alkhairi yana ƙara danƙon alaƙa, danƙon soyayya da ainihin kawo zaman lafiya a tsakanin almujtami, a tsakanin ainihin wato anguwanni da kuma ainihin wato cikin musulmai. Allah ya samu dace. Jama'a, menene sirrin? Sirrin shine aiki da Qur'ani da hadisai ingantattu, shine zama lafiya tsakanin musulmai baki ɗaya, kuma shine zai zamo tsira gare ni, gare ka, ga kowa da kowa ma ran tashar kiyama a gaban Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu dace. Mai magana Muhammad Idris Kumbashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.